Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na 10. Ran Momi a ɓace ta ce, ku sani fa ku ƴan uwan mijina ne, ba yayyansa ba. Ba kowace magana ya dace ku yaɓa min ita ba. Sultana ta fashe da kukan takaici, Momi me yasa kika hana ni magana? Ki ƙyale ni na nuna musu jarabar sabon jini. Riko ta Momi ta yi, a'a Sultana. Haka suka kare masa zagi na cin mutunci sannan suka tafi. Zugun kowa ya a falon. Sultana ce kawai take mita jaraba an hana ta kwata wa Momi yanci. Jikin Jannat a sanye ta hau sama, hawaye sosai take yi. Tana bakin cikin cin mutuncin da kannan daɗi suka yi wa Momi duk a dalilinta. Gaskiya Momi da daɗi mutane ne nagari. Ba za ta gushe ba, za ta ci gaba da yi musu addu'a har ƙarshen rayuwarta. Ranar kam gidan kwanan ɓacin rai kowa ya yi. Washe gari da safe tana tashi tas ɗin Khalil ta gani na suna hanya sun kusa isowa. Hindu ta shigo fuskar ta ba walwala. Jannat ta kira sunanta. Ina son zuwa gidana, ni da Sultana za mu kwaso kayayyakin masu amfani. Kin san tunda muka baro can ba mu koma ba. Da murna Jannat ta ce, ni ma zan bi ku, ina so na je na ga mamana da su David. Zaro ido Hindu ta yi, waye ce miki yanzu irin da kike? Shari'a ba ta yadda ki fita ko nan da nan ba sai da izinin mijinki. A sanye ta ce, yaushe za ku tafi? Hindu ta ce sai yamma. Da murna ta ce, yauwa time ɗin ya dawo, sai na nemi izinin sa. Kishin ta shiga ta shirya masa abinci kala-kala wanda ta san yana so. Ƙarfe 2:30 na rana ya dawo. Ya bar daɗi a can, shi sai gobe zai dawo saboda yana da mitin. Tana shiga ɗakin sa ta tadda shi ya fito daga wanka. Ya zauna a kusa da ita haɗe da kunna TV yana kallon tashar World Cinema. Ta janyo flask za ta fara zuba masa kofi don ta san shi yake fara sha kafin ya ci komai. Dakatar da ita yi, kinga. Tashi ki cire hijab ɗin na jikinki. A shagwaba ta kalle shi kawai da kai na kallon TV. Ganin ba wasa a fuskar sai sa ta cire ta ajiye akan kujera kusa da shi. Ta ɗauko kwaf ta zuba masa kofi ta miƙa masa. Yawayawayo zai amsa ya kalli kayan jikinta sun mata kyau sosai. Kamshin turarenta mai daɗi ya cika ɗakin. Ya amsa yana sha kaɗan kaɗan, ta zuba masa abinci ta ajiye ta miƙe za ta fita. Ina za ki tafi? Ta yi shiru. Da wake zauna nan sai na gama cin abincin. Ya nuna mata kusa da shi. A ɗarare ta zauna tana jin kunya sosai, ya kalle ta ya ga ta yi nesa da shi. Ɗore fuska ya nuna mata kusa da shi sosai. Turo baki ta yi, ya yi murmushi saboda turo bakin ya yi mata kyau. Ta dawo kusa da shi tana ɓata rai ita ma. Girgiza kai yayi ya ce, yarinta, ko me na ɓata ran? Dawowar ta kusa da shi ya ji kamshinta sosai. Sun kuyar da kanta ta yi, ya sa hannu ya ɗago mata fuskarta suna kallon juna. Ta ja baya, ya ɗan ji haushin hakan ya sa ya fisgo da jikin shi yana shinshina kamshinta. Ya rasa gane wani irin kamshi ne mai fuskarsa da take sakawa. Dan kwalinta ya zame ya kalli gashin kanta baki sidik. Gam ya riƙe ta a jikin shi, laushin fata tana fusgar shi. Da sauri ta ture shi haɗe da shagwabe fuska. Please ya Khalil. Sakin ta yi ta matsa nesa da shi, limshe ido yi. Ta miƙe da sauri ta zara hijab ɗinta, gab da za ta fita ta ce, za mu je kwaso kayan mu sannan zan je gaida maman David. Kai kawai ya ɗaga mata cikin wani irin yanayi, ya rasa yadda aka yi ƙaramar yarinya take ƙoƙarin iya jan hankalinsa. Tana fita ta ci karo da Sagir ya gaishe ta a kunyace ta amsa. Ya shiga ɗakin Khalil ya gan shi wani iri. Dariya Sagir ya yi haɗe da riƙe baki. Cikin zola ya ce, ango ango, haka za a yi karatun? Harara Khalil ya yi masa haɗe da janyo wata hirar. Da murna ta faɗa musu ya bata izini ta je. A shirye suke, Momi ta ce dan Juma ya kai su. Suna zuwa gidan yaron Hindu suka tara, suka shiga ciki suna kwaso muhimman kayan su. Da sauri baiwa ne ya shigo, madam ya kira Hindu, kin yi bako. Da mamaki ta kalle shi, waye? Sadiq Osasa ne. Ta miƙe a tsorace, me zo yi? Kwantar da hankalinki madam, ya ce wai yana son ku yi muhimmiyar magana ne. A fusace ta fito suka biyo bayanta, a falo suka tadda su ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Da murmushi ya ce, Hindu, Sultana, Jennifer, gaskiya na taya ku murnar ganin junanku. Kwantar da hankalinki Hindu, ba faɗa ko tashin hankali ne ya kawo ni ba. Dama ke kaɗai ce kika fi ni arkan nan tamu, kuma kin bar min. Shi yasa na zo ne miki ta yin taimako na ko zaki iya siya. Ranta a ɓace ta ce, ina jin ka. Su ko su Jannat da Sultana bin shi suka yi da kallon mamaki. Kin san ni aminin mariƙinki ne. Yanzu haka kina neman iyayenki. Me yasa kika manta da ni alhalin kin san na san duk wani sirrin shi? Asali ma kina da kwana 40 a duniya aka kawo mishi ki. Tare da ni da shi aka yi mana gargaɗin in aka bari kika koma gida za su ɗauki ranmu. Na san mahaifinki da mahaifiyarki. Za ki iya biya na na faɗa miki su waye iyayenki? A jiya zuciya Hindi ta yi, kuɗin har nawa kake so? Sultana ce ta yi tsaki, kaga malam, ka zo kana yi mutane wani gadara gadara, kawai in zaka faɗa ka faɗa. Kallon ta da murmushi ya ce, kin san Ahmad Al-Mansur? A razana da kuma mamaki ta kalle shi. A razana da kuma mamaki ta kalle shi haɗe da murguɗa baki. Ya taɓa bani aiki akan ki akan yana so na lalata miki fuska da acid. Ganin ke ce yasa na ƙyale ki saboda na san ke wace ce. Da faɗa ta ce, da kasan ni wace ce sai aka yi yaya. Ni fa bana son gadara, ka wani tara wani kasin ba ko kyan gani baka da shi kana wa mutane dariyar mugunta. Wai kai mai adalci. Kawai ka faɗa mana su waye iyayenmu. Idan zaki iya biya na gashi, ya miƙo mata wata ƙaramar takarda a rubuce da adadin kuɗin da yake buƙata. Hindu ce ta sharaf ta amshi, ta duba ta zaro ido tana kallon sa, please Osasa, ba zan iya biyan wannan kuɗin ba. A ina zan same su? Dariya yi, haba Hindu, ke ce fa. A yanzu in kika niyya tsaf zaki samu ninkin su. Kin manta hikimar ki ta damfara? Kin fi kowa ƙwarewa.
Girgiza kai ta yi, Sultana ta warce takardar ta duba ta zaro ido, ita ma ta miƙa wa Jannat, ita ma ta zara ido ta yi mamaki. Ya miƙe cike da ji da kansa, ku je ku yi shawara, amma zan taimake ku da magana ɗaya. Ku kiyaye yawo barkatai, dan har yanzu waɗanda suka tarwatsa muku rayuwa suna nan suna bibiyar ku. Da mamaki suka kalle shi, ya fice ya basu. Jugum suka yi suna kallon juna cikin tashin hankali, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kowace tana tambayar kanta su ko me suka yi ake bibiyar rayuwarsu haka. Shiru suka yi kowace da abin da take sakawa a ranta. Abin ya matuƙar ɗaure musu kai. Sultana ce ta katse shirin. ‘Yan uwa, menene abin yi? Abin nan ya bani mamaki, ni san ban yadda da maganar wannan mai kasan babba. Hindu ta kalle ta, na san Usasa abokin mariki na ne, na yadda da abin da ya ce sosai saboda na san wane ne shi. A jiya zuciya ta yi, kuɗin da ya nema ne ba mu da su, ko rabin su ma ni ba ni da shi. Ni abin ya ishe ni wallahi, ta karasa maganar da hawaye. Gida kai Sultana ta yi, ki haƙuri sis Hindu, komai yayi zafi maganin shi Allah. Ni kaina na rasa me yake min daɗi, na kuma rasa mafita. Suka yi shiru dukkan su, zuciya kowace tana kuna haɗe da sakawa da warwarewa, ba su da mafita, ba su da yadda za su yi. Jannat ce da katse shirin da suka yi. Mu dage da addu'a, mu ci gaba da faɗa wa Ubangiji Allah yana kallon kowa, yana kallon zuciyar kowa. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya bayyana mana da iyayenmu. Dukkan su suka amsa da amin. Hindu ta ce, please Sultana, kada ki faɗa wa kowa zancen nan ko da kuwa daɗi ne ko momi. Da sauri ta kalle ta, saboda me? Girgiza kai ta yi, mi tunani please. Bayan Allah nan suna iya bakin ƙoƙarin su wajen taimakon mu da kyautata mana. Kada mu kure su, kuɗin da Osasa ya faɗa sun yi yawa. Mu bar abin a iyakar mutum da mu ya shafa. Sultana ta ce gaskiya sun yi mana taimako sosai, sun mai da mu 'ya'yansu, sun ɗauki damuwar mu sun mai da ita tasu. Wannan kam dole mu ɓoye. Jannat ta ce haka ne sis, idan suka san zancen nan ɗaga hankalinsu za su yi akan za su bashi kuɗin, kuma sun yi yawa. Addu'a ita ce mafita, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifar. Ku tashi mu shirya kada dare ya mana. A sanye suka miƙe, kowace tana jin ɗaci a ranta tana kuma ɗokin sanin su waye iyayensu. Haka suka gama kwashe kayan, babu wacce ta yi wa wata magana a cikinsu. Akan hanyar su ta koma ma haka suka yi zugum, babu hirar kirki sai sake-sake a zuciya. Gaba da magariba suka dawo gida jikinsu a sanye, alwala suka ɗauro suka yi sallah. Jannat ta daɗe tana zuba addu'a akan Allah ya kawo musu mafita. Bayan ta yi da sallah ta yi jugum a ɗaki tana tunane-tunane. Har aka yi isha'i ta miƙe ta yi sallah haɗe da yin addu'ar da ta saba. Tana idarwa take shingiɗa bacci ya fara ɗaukanta. Ƙara wayar ta ne ya tashe ta, tana duba ta ga Mr. Kofi ne, ta san abinci yake jira ta kai masa. Kafin ta ɗaga wayar ta katse. Ta tashi ta yi kicin ta ɗebo masa abincinsa ta haɗa masa kofi ta nufi ɓangaren sa. Sallama ta yi ta shiga, yana kishin gida jikin kujera yana sanye da tirikwata jikin shi ba riga yana kallon labarai. Kallo ɗaya ta yi mishi ta kau da kai. Ajiye kayan ta tana ƙoƙarin zuba masa kofi. Ke ta kalle shi, ki cire hijabin. Ta rasa me yasa kullum ta zo sai ya ce ta cire hijabin ta. Bayan da ta so haka ta cire hijab ɗin kanta ba ɗan kwali sai fakin ɗin gashinta da ta yi ta zauna. Ta ɗauko kwaf ta zuba masa ya amsa, yana sha tana zuba masa abinci. Ƙarar wayar shi suka je da take bedroom ɗinsa. Ya kalle ta kaɗan, ta shi ki ɗauko mu. A hankali ta miƙe ta nufi bedroom ɗin shi ya bi bayan ta da kallo, yana mamakin kyawun daren da take da shi. Limshe ido yayi a hankali ya farta, Janna kina da tsari da halitta mai kyau. Na gode wa Allah da ya mallaka miki. Ta dawo hannunta riƙe da wayar ta miƙa masa, ya zuro hannu zai amsa, hannunsa suka yi karo da juna. Ya ji hannun laushi kamar auduga, ya amsa ya duba Jidda ce, ɗan ƙaramin tsaki ya ja ya ajiye wayar. Miƙewa ta za ta sa hijab ya ɗago kai yana kallanta, muryar shi a sanye, ina zaki? Ta kalle shi suka haɗa ido, ɗaki zan koma, zauna mu yi magana. Zama dai tana kallon kafet ɗin ɗakin, da zai ina kika je? Da mamaki ta kalle shi, Hotoro muka je, ban ma je gidan maman David ɗin ba. Da izinin wa? Zarar ido ta tana mamaki, da izinin ka mana, na tambaye ka kuma ka amince. Girgiza kai yayi. Ba na son yawo, tafiyar ba ta da amfani, ni ban san kin tambaye ni ba. Ranta ya ɓaci ta ɓata rai, idan shi akan TV yana shan kofi ya ce baki faɗa min zaki je Hotoro ba. Daga yau ma babu inda zaki ƙara zuwa. Kina ji? Turo baki tai ba tare da ta amsa ba. Wai wai waye yana kallanta ta haɗa rai ta turo ƙaramin lips ɗinta. Ya tsira wa lip ɗin ido yanda suka yi kyau. Ajiye kwaf ɗin ya janyo ta kusa da shi, baki ji abin da na ce ba? A sanye ta ce na ji, saboda ya tsira mata manyan idanuwansa, sannan yana kabar ita hannunta cikin nashi yana murza su a hankali. Ta marere ce tana ƙoƙarin fusge hannun, ɗaya hannun nasa yasa ya shafa ɗan ƙaramin lip ɗinta. Ta matsa tana ƙoƙarin tashi ya kalle ta, ina zaki? Turo baki ta kuma yi, ɗaki zani bacci nake ji. Da hannun shaida da ita ta zauna kamar za ta yi kuka ta ce please ya Khalil ka sake ni. Kafin ta kai ƙarshe ta ji bakinta cikin nashi yana shansa da sauri da sauri kamar yana shan alewa. Ta yi ta ƙwace kanta ta kasa saboda ya riƙe ta gam a jikin shi. Ya daɗe yana shan lips ɗinta sannan ya sake ta haɗe da tsira mata idanuwa. Yana mata kallon yarinya amma tsarin diranta yana sa yana jin filin ɗinta. Ganin ya sake ta yasa ta miƙe da sauri za ta fice sam ta manta hijab ɗinta. Ɗaukar hijab ɗin ya haɗe da miƙewa ya bi ta bakin ƙofa da shi. Da kir ya ce, karɓi hijab ɗinki. Ta miƙo hannu za ta amsa ya riƙe hannun gam. Tana ƙoƙarin fusgewa ya janyo ta jikin shi da ƙarfi kamar zai tura ta cikin shi. Jinta a jikin shi yasa yayi ajiyar zuciya yana ji tamkar ana ƙara masa soyayyarta. A hankali ya zamo ta daga jikin shi, ita ma duk ta ruɗe jikinta sai rawa yake yi. Ya kalle ta ta sunkuyar da kanta ƙasa, ya ɗago da fuska suka kalli juna. A sanye ya ce mata ki faɗa abin da ke ranki. Da mamaki ta kalle shi ta kasa kau da idanta, sai ta ce masa me kake so na ce? Hannun shi biyu ya sa ya tallabo fuskarta, abin da yake boyewa a ranki. Ya kalli kirjinta yadda ya ga yana bugawa, ya ajiye zuciya bai yi tunanin ta kai haka ba. Tura shi ta yi saboda jin haushin maganarsa da ya faɗa, ta ce masa wani abu nake boyewa. Cikin ko in kula ya ce wanda kike so. Rantsa ido ta yi, maganar ta yi mata zafi, yanzu yana nan da wannan tunanin? Dole kam ta sauya don ta ga abin zai wuce gona da iri. Rike kugu ta tana kallon shi, ni babu wanda nake so, babu kuma abin da nake boyewa. Aurenka kuma ba ni na zaɓa ba, kusan ma dolen shi aka yi min.
Ta juya za ta buɗe ƙofa ta fice haɗe da yi masa hararar sama da ƙasa. Wani mugun mamaki ne ya kama shi, ya zauna yana nazarin zancen. Kusan dole aka yi mata. Gaba ɗaya ji kanshi wani iri, ta bashi mamaki, bai yi tunanin ta iya tsiwa ba. Da matuƙar jin haushi ta nufi ɓangaren ta, ta kwanta tana mamakin halin Khalil, haushinsa sosai ya kama ta. Ta gaji da wannan rainin wayan. Kallon ta kawai yake bai santa ba. Tsaki ta ja, zaka sha mamaki na, ta kwanta ranta a ɓace cike da jin haushin shi. Washe gari da rana suna ɗakin ta inda suka saba zama, Suwaiba ta shigo saboda tana koya wa Jannat karatu. Bayan sun gaisa, Sultana ta kalla hannunta da mamaki ta ce, "Suwaiba, ina son henna, waye ya yi miki?" Zama Suwaiba ta tana murmushi, "Ni ne Sultana." "Wow, ina so ki yi mana ni da Anti Jannata, banda wancan," ta nuna Hindu, don ko kin mata ba kyau zai yi ba. Kin ganta can duk ita ce mummunan mu. Dariya suka yi banda Hindu da take hararar Sultana. Da dariya Suwaiba ta ce, "Haba, duk kamar ku ɗaya, ni kaina da yanayin shiga ku nake tantance ku, ba ku da bambanci. Bar na je na haɗo kayan kunshin in dawo." Bata daɗe ba ta dawo ta yi wa Sultana mai kyau, sannan ta fara yi wa Jannata. Ana gama mata na hannu ta yi kara, Hindu ta ɗauka. Ganin Mr. Kofi yasa ta ce, "Jannat, waye kuma Mr. Kofi?" Lokaci ɗaya suka yi dariya da Suwaiba, kar ta katse fa. Ajiye kawai Hindu tunda lalle ne a hannunta. Haka waye ta kara har ta katse. Sai wajen 4 ta gama masa lallan mai kyau da ke gwana ce Suwaiba ta kware sosai, yayi kyau. Toilet ta shiga ta yi wanka, kafin ta fito su ma sun tafi wankan. Ta ɗauko kayan da za ta saka, English wears ne, murmushi ta kalli kayan, yayin da Emmanuel ne da ya je Jos ya siyo mata su a tsaraba, satin da za su shiga wannan wahalar rayuwar. Bata taɓa sa kayan ba, body hug ce pink mai ƙaramin hannu da skirt ɗinta, bai ƙarasa sauka ƙasa ba. Sun mata kyau sosai, ta tsaya gaban madubi tana taje kanta. Buɗe ƙofa aka yi, ta yi zaton su Sultana ne, ganin shi ta cikin madubin ta haɗe rai ta kamar bata gan shi ba. Ya zuba mata ido hannun shi sanye cikin aljihu. Baki ga miss call ɗina ba? Banza ta da shi kamar bata ji ba. Mamakin ta yake, ba kya ji ina magana? Ya faɗa da faɗa. Ya bani fuska ta yi, magana ta kace ba ta da amsa. Kaɗan ya rage saki baki saboda mamaki. Miƙewa ta tana gyara zaman siket ɗinta, ya ƙare wa shigar ta ta kallo. Ta mata kyau sosai, ya kalli ƙirjinta gaban shi ya faɗi. A da ke ya ce, "Me yasa baki ɗaga ba?" Fartai da ido saboda bani da abin da zan ce. Ta gama kai shi ƙarshe a mamaki, tambayar kansa ya fara yi, dama haka ta iya tsiwa? Har ya juya zai fita sai kuma ya dawo haɗe da binciko ta, jikinta na gogan nashi, idan ta kar akan shi. "Ki kawo min kofi ɗaki na, ina jiran ki." Bincike jikinta ta yi ta kasa saboda ba ƙaramin riƙo yayi mata ba. Shiru tai tana kallon sa, da tsawa ya ce, "Ko baki ji ba?" Murguɗa baki ta yi, da mamaki ya sake ta, lallai yarinyar nan ta shammace shi. Ta koma nesa da shi, ya fice daga ɗakin. Ta yi dariya ta ci gaba da taje gashinta, mutum sai kafiya da rikakken ra'ayi, ta ja ƙaramin tsaki. Ya kalli agogon hannunsa, ƙarfe 11:30, ya furzar da huci. Me yarinyar nan take nufi? Ko dan ta ga yana haɗa jikin shi da nata? Tun kafin magariba ya ce ta kawo masa kofi, har yanzu bai ganta ba. Dalilin da yasa bai san yarinya kenan, dafe kan shi idan bai sake raina shi za ta yi. Shi mutum ne da baya son raini, shi yasa ko kannansa baya wasa da su. Zabura ya miƙe ya fice daga ɗakin shi kai tsaye ɓangaren sa yayi. Ya shiga ɗakin ta tana kwance tana bacci. Ya kalli kyakkyawar fuskar ta yi kyau da baccin. Tsira mata idanuwansa yana kallon ta. A hankali ya zami bargon jikinta, ya kalli hannunta da ya sha lalle mai kyau. Ya shafa hannun saboda yana matuƙar son lalle. Motsi ta ya cire hannunsa. Ta juya daga kwanciyar ya kalli gashin kanta cikin sha'awa. Ya kai hannu ya shafa kan. Zabura ta miƙe idan ta tafi cike da bacci. Ta galla masa harara, "Menene haka?" Haɗa rai, "Ban sani ba," ya miƙe tsaye. "Da na ce ki kawo min kofi, me yasa baki kawo ba?" Ya bani fuska ta yi, "Mantawa ne," ta faɗa tana gyara kwanciya. "Janna!" ya kira sunanta da tsawa har sai da ta tsorata. "Me yake nufi ne?" A marerece ta ce, "Kai haƙuri please, bacci nake ji, mantawa ne." "Kinga, bana son musu ko gardama, kina ji?" Ya faɗa haɗe da zari ido. "Na ƙyale ki saboda yau kika fara, kada ki kuskure ki kuma maimaitawa." Ya fice daga ɗakin. Ajiye zuciya ta yi haɗe da hararar bayansa. "Idan ba za ka canja ba ya Khalil, ni ma yanzu na fara." Ta juya ta ci gaba da baccinta. Da safe bayan sun yi breakfast suna hira ga al'adarsu. Muryar Jidda ta ji ta yi sallama, suka shigo ita da mamanta. Da gudu Zahra ta rungume su gaba ɗaya. Gaban Jannat ya faɗi, ta san wannan zuwan ba alheri ba ne ya kawo su. Da murna Zahra ta ce, "Oyoyo Anti Jidda." Cikin fara'a Mummy ta ce, "Sanin ku da zuwa Hajiya Hadiza." Fuskar Jidda baya boba fallasa, ta zauna kusa da Khalil kamar za ta shiga jikin shi. Wani kishi azababbe ya taso wa Jannat. Hajiya Hadiza kuwa fuskar ta a tarbana ta zauna tana wa falon kallon yatsuna. Mummy ta ce, "Ina sa'a, bar a kawo muku ruwa." Wani kallo Hajiya Hadiza ta yi wa Mummy, "A'a, ku bashi." A yatsuna ta kalli su Jannat ta kalli Mummy. "Wai Hajiya Firdausu, me yake damun ku ke da Yaya Bashir?" Da mamaki Mummy ta ce, "Kamar ya?" Tsaki Hajiya Hadiza ta yi, "Haka kawai ku kwaso yara har uku ku zauna da su ba tare da kun san asalin su ba? Wallahi na san wannan shirin duk naki ne. Firdausu, ke wace iriyar mutum ce? Wato ke ta Allah ko taimako kike yi?" Tsaki ta kuma da kallon raini ta bisa Jannat da shi. "Malamai a tashi a bani waje, zan gana da dangina da 'ya'yana." Sultana ta miƙe tana harare-harare, a gama lafiya, ta yi sama saka bita. Cikin faɗa Hajiya Hadiza ta nuna Sultana, waccan fitsararriya fa, daga ganin ta bata da mutunci. Kwafa ta yi, "Wallahi Firdausu kin cuce mu." Ran Momi a ɓace ta ce, "Ya isa Hadiza, ni ba matar ƙanin ki bace, wanki nake aure. Zaki dinga yaɓa min magana duk magana da ta zo bakin ki?" Zaro ido Hajiya Hadiza ta yi, "Oh, sannu Bashir. To ko shi ne ba daidai ba sai na faɗa masa balle ke, yana ina?" Momi ta ce, "Ya fita, sai an jima zai dawo." Ta waiwayo kan Khalil da kanshi yake kan da nadin nan waya. "Sannu Ibrahim, bani da kimar da za ka gaishe ni ko?" Da kire ce mata sannu da zuwa. Cikin ran shi na jin haushin matar dan ba yanda zai yi da ita saboda kanwar daɗi ce. Cin fuskar da take wa Momi baya so, miƙewa zai fita. Ita kanta Hajiya Hadiza tana shakkar shi dan ta san ba shi da wasa. "Dawo Ibrahim, akwai magana da za mu yi da kai." Dawowa ya zauna ba tare da ya kalle ta ba. "Ya magana ka da Jidda?"
Cikin jin haushe ce, ni na manta da wannan maganar, amma na san Daɗi yana sane da ita. Yanayin da ya magana kana kallon sa ka san ba wasa. Mamaki ya kama Hajiya Hadiza. Lalle Ibrahim ka manta da 'yar uwarka Jidda saboda ka aure arniya saniyar wari tsintacciyar mage wacce ba ta mage. Miƙewa ya umma ya faɗa a zuciye, yanzu Jannat ba arniya bace, ta musulunta. Idan tsintacciyar mage ce mutum ce kamar kowa, ya halatta a aure ta a kuma zauna da ita. Please umma, ke babba ce sannan kuma uwa, ya kamata ki tausasa maganganunki. Ya juya zai bar falon, Jidda ta bi bayan shi. Tagumi Hajiya Hadiza dai, tabbi aiki ja, yarinyar nan ta gama da ku kaf. Anya ko yaron nan a hayyacinsa yake? Yana min magana kamar zai kawo duka, zama bai kama ni ba. Momi ta miƙe haɗe da faɗin Allah ya kyauta, ta yi sama haɗe da jinjina halin Hajiya Hadiza. Ruby ma bayan Momi ta bi dan ta tsana halin ƙanwar baban nasu. Zahra ma ta yi tagumi san bata ji daɗin cin mutuncin da Umma ta yi wa momin nasu ba. Sultana tana shiga ɗaki hawaye mai zafi ya zubo mata, ta rushe da kuka hannunta riƙe da kanta. Inda ta biyo bayan ta zauna can gefe, tagumi ta tana kuka, Jannat ta shigo hannunta riƙe da ƙirjinta. A ƙasa ta zauna tana fidda azababban hawaye. Cikin kuka Sultana ta ce, yau ce ranar farko da aka fara yi min gorin rashin iyaye. Jannat ta girgiza kai, hawaye na zuba kamar famfo. Sai yanzu na yadda muna cikin masifa wacce ba mu san ranar yayewarta ba. Da a cikin jin daɗi muke tunda ba wanda ya taɓa mana habaici ko cin fuska. Hindu ta kalle su ta rantsa ido, hawaye na zubo mata. Sai yanzu na ƙara tsana kaina, wannan gorin ya zamar min zabura. Ba zan zauna ba, zan ta yawo a gari har sai na haɗu da iyayenmu. Tana magana ne tana kuka. Da sauri suka kalle ta. Jannatu ce, zaki sa kanki a halin da yafi wannan haɗari Hindu. Kin san halin da zaki faɗa? Ke fa mace ce. Kin manta abin da Osasa ya ce? Mu yi takan tsantsan mu daina yawo saboda masu bibiyar rayuwarmu. Ni wannan goron da aka min ya ƙara nuna min su mami mutanen kirki ne, masoyanmu ne kuma na har abada, tunda har suka mai da mu zuri'ar su. Duk lalacewar mutane akwai nagari a cikin su. Da faɗa Sultana ta ce, antin da kina bani mamaki. Idan kin tafi gantali kin san inda zaki gansu? Ko da yaushe ki dinga mai da kanki kamar namiji? Da faɗa yin da ta ce, Sultana wallahi zan miki dukan tsiya. Yanzu haka zuciyata ta fasa take, zan iya yin komai. Momi ce ta shigo ɗakin jikinta a sanye, ta zauna tana kallon su kowace tana fidda hawaye. Zuciyarta ta karye cikin tausayawa ta ce, ku yi haƙuri, komai yana da ƙarshe. Ni kaina ban wuce cin mutuncin Hajiya Hadiza ba. Ba sa girmama ni, shi kanshi yayin nasu ba sa girmama shi. Shekara 37 kenan ina shan wulakancin su. Tun ina damuwa har na daina saboda babu abin da suka rige ni da shi. Kada wannan ya bata muku rai, kada ku bar shi a ranku, ku yi ta addu'a Allah zai kawo ƙarshen wannan masifar. Komai yana wucewa ya zama kamar ba a yi ba. Khalil yana fita daga falon kai tsaye ɗakin shi ya nufa, ran shi a ɓace, zuciyar shi cike da jin haushin umman Jidda. Yana shiga ya zauna yana tana cin mutuncin da ta yi wa su Jannat. Gefe guda na zuciyarsa cike da tausayin su. Babban burinsa shine su Jannat su haɗu da iyayensu. Yana matuƙar tausaya musu. Tashin hankalin shine tun kafin aje ko ina an fara musu gori. Ina ba zai iya ba, ba zai iya jurewa ba, dole ya taka wa matan nan birki. San ba zai jure jin ana wulaƙanta masa mata ba. Jidda ta shigo ɗakin jikinta a sanye, daidai kafar shi ta zauna. Ya Khalil, me yake faruwa ne haka? Tun shekaran jiya nake kiranka a waya baka ɗagawa, me yasa? Saboda kai aure kake ƙoƙarin fara mantawa da ni? Tana magana ne cikin faɗa. Ni yake yi wa magana kamar kina magana da ɗanki? Ni sa'anki ne? Girgiza mishi kai ta yi a tsorace. Tashi ki bani waje shashasha, ya ja tsaki mai ƙarfi. Nokewa dai tana kallon shi tana maraicewa. Tashi na ce. Da sauri ta miƙe ta fice, ran shi ɓace bita da kallo. Jingina kan shi da kujera, lokaci ɗaya sun zo ɓata wa kowa rai. Sai dare Daɗi ya dawo a falon ƙasa, Hajiya Hadiza ta same shi, mami tana kusa da shi. Ta nemi waje ta zauna bayan ta gaishe shi. Yaya Bashir, na zo ne akan maganar Jidda da Ibrahim. Sannan akwai babban maganar da za mu tattauna akan yaran nan da suke gidan nan. Ina so in baka shawara. Tunda ta fara magana yake kallanta, murmushi yana sauraron ta. Ya san halin kannan nasa ba sa son wani ya rabe sa ko kaɗan. Tunda ya shigo gidan ya ji shi tsit, ya san akwai abin da ya faru. Sai da ta gama maganar ta, dariya yayi, Hajiya Hadiza, Ibrahim ai danki ne. Maganar shi da Jidda tana nan, tuntuna aka sa rana kan cewa tana gama NYSC ɗin da za a daura aure. Maganar shawara akan yaran da suke gidan nan na riga na gama ta tuntuni. Ƴaƴa na kowa ne, idan har kika ga yaran nan sun bar gidan nan to gidan iyayensu suka koma. Ko da bayan raina ne. Da sauri ta kalle shi, haba yaya Bashir. Wannan ai ba kin fi ni tunani ne ko kin fi ni hankali da sanin abin da ya dace? Kada ki kuma shiga maganar nan, na gama ta, ya miki. Na ɗauke su na mai da su ‘'ya'yana na ciki na, bana bambanta su da su Mahabu, bana so na kuma jin wata magana akan su. Ya wuce ya hau sama ta bayan shi da kallo cike da mamakin shi. Idan ta ya dawo kan momi, Firdausi kenan, an jika an shanye min dan uwa. Da ni kuke magana, ki da tsintattun yaran ku da kuka mai da su ‘'ya'yanku. Miƙewa momi ta yi, Hadiza kenan, wani dare da jemage bai gani ba. Ta hau sama tana murmushi. Jidda ce ta karaso inda umman da take ta faɗa jikinta. Umma please, ina cikin wani hali, ya Khalil ya ki kula ni, kin san ina son shi umma. Shafa kanta tai, Jidda kin manta ke mace ce, sannan kuma ƴata, har sai an koya miki kisa ƙwace miji? Na yi miki alƙawari auren nan nashi sai an kwance. Ki zuba min ido, yana ina Ibrahim ɗin? Murmushi tai, shi yasa nake son ki umma na, nake kuma alfahari da ki. Yana ɗaki fushi yake da ni. Tashi ki je ki rarrashe shi kin ji, sai ki sako. Ta miƙe da sauri za ta fita. A'a haba Hawwa'una, a haka zaki je lallashin? Dawo ki ɗanyi makeup, ki tafi da abin motsa baki. Da gudu ta dawo ta rungume umman haɗe da yi mata kiss a goshi. Ina son ki umma na. Ta hawa sama daidai lokacin da Jannat ta fito za ta je kicin ta zubo abinci. Harara suka yi wa junansu, Jannat ta wuce ita ma ta shiga ɗaki. Kai tsaye kicin Jannat ta shigo ta ɗora tukunya za ta dafa indomi dan ita take sha'awar ci. Jidda ta shigo, ganin Jannat a kicin ɗin yasa ta yi tsaki. Allah na gode maka da ban kasance shegiya mara asali ba. Na gode wa Allah da ya min baiwar da bai wa wasu ba. Da sauri Jannat ta kalle ta ta ɗauki plus ta fita tana mata kallon raini. Shiru Jannat ta yi, ta ji zafin maganar da Jidda ta yi mata. Da sauri ta fito ta hango ta ta yi ɓangaren ɗakin Khalil. Kishi mai zafi ya taso mata, ta dawo kicin ta kashe gas ɗin.
Jikinta a sanye ta hau sama ta zauna tana sake-sake a ranta. Mai Jidda ta je yi ɗakin ya Khalil, miƙewa dai ta fara Safa da Marwa. Ta tuno da duk lokacin da za ta shiga ɗakin shi sai ta tadda Jidda kusan a jikin shi. Gabanta ya faɗi, jikinta ya fara karkarwa. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa, tura ƙofar ɗakin ta ya ba sallama, ya ɗago ya daka mata tsawa. Baki iya sallama ba? Juyawa ta yi sallama, ya amsa ta shigo yana zaune akan tirisita yana kallon labaran BBC. Ta zauna kusa da kafar shi tana murmushi. Ya Khalil, na ga baka ci abincinka ba shine na zo na kawo maka. Idan shi akan TV ya ce okay. Tashi ta zauna kusa da shi sosai, kanta ta sa akan kafaɗar shi. Matsa, ya ce mata. Da mamaki ta ɗago kai ta ki matsawa. Ya waiwaye fuskar shi a ɗaure, kafin ya koma magana ta sauka ta koma inda take. Ajiya zuciya ta yi ranta a ɓace sosai. Ya Khalil, ne maka laifi ne? Me yasa baka kula da ni ko da yaushe cikin gwasale ni? Please aure fa zami, ka sani ina son ka bana son na rasa ka. Idan ne maka laifi kai haƙuri, tunda na bar gidan nan nake cikin tunaninka, kwatsam na ji labarin aurenka da Jenifa. Na san ba tsarin ka bace saboda baka son karamar yarinya, sannan ga ta mara asali. Duk da na ji an ce ta musulunta ko kaɗan bata dace da kai ba, wai sani ma ko shegiya ce. Tsawa ya kwatsa mata, ke? Idan cin mutuncin matata zaki tashi ki bar min ɗaki. Wani irin kallo ta masa da nana ta maganar, matarka tana da asali, kada ki kuma sheganta ta, ki girmama ta tunda ni take aure. Kamar ta fashe da kuka dan takaici, haka ta daure ta janyo wata hirar ta daban. Jannatu kasa jurewa ta yi, a fusace ta fito daga ɗakin ta ta yi ɓangaren ya Khalil, zuciya tana tunzura ta. Cak ta tsaya da sauri ta koma ɗaki, silent makeup ta yi wa fuskarta. Ta nufi kicin ta haɗa masa kofi ta nufo ɓangaren shi. Sallama ta yi amsa ta shigo, Jidda na kusa da kafar shi. Ta ji daɗin ganin sa haka dan sun yi nesa da juna. Ta ajiye kofi ɗin ta cire hijab ɗinta. Kai tsaye bedroom ɗin shi ta wuce, ya bi ta da kallo yana mamaki dan bai tsammanin za ta kawo masa kofi yanzu ba. Jidda zuciyarta kamar za ta yi bindiga, ganin ya Khalil yana kallon Jannat ya sa ta ƙara jin haushi. Fitowa ta yi hannunta riƙe da rigarsa saboda farar singlet ce a jikin shi. Ta ƙarasa kusa da shi tana ƙoƙarin saka masa. Ya ji daɗin kulawarta, shi yasa ya taya ta sa rigar. Ta zauna kusa da shi ta zuba masa kofi ɗin ta miƙo masa, ya amsa yana sha. Ta ɗauki remote ɗin ta canza channel ɗin ta kai shi ZTV. Akwai series ɗin da suke yi mai kyau. Mamaki ta bashi yanda ya ga ta saki jiki sosai yau a ɗakin shi. Saɓanin da take a ɗararre. Wani mugun kallo Jidda take binta da shi. Tsam Jannat ta miƙe dan ta gaji da harar da Jidda take mata. Hawa kan kujerar ta yi ta sa kanta kan cinye shi tana kallon TV. Limshe ido yayi ajiye kofi ɗin hannunsa. Kamshin turare mai daɗi ya shaka ya sa hannu ya shafa gashin kanta. Yayi matuƙar burge shi. Jidda kasa jure kallon sa ta yi haka, ta yi mamakin yadda karamar yarinya ta ɗauke masa hankali. Da sauri ta miƙe za ta fita. Fita ta yi a fusace ya taɓe baki. Alhamdulillah. Da farko zan fara miƙa godiya a gare ku 'yan tsakar gida, bisa ga yadda kuka yi taimun fatan alkhairi da fatan zaman lafiya da kuke ga auren kanwata da aka yi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Hakan yasa nake ƙara jin cewa ni da ku mun zama 'yan uwa saboda kuna kula da duk al'amarin da ya shafe ni. Na gode da wanda suka yi fatan alkhairi a comment, da wanda suka yi a Facebook, da wanda suka yi a shafina na Instagram. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 11. Kada ku sha'afa, ku ci gaba da like da comment kamar yadda kuka saba, sannan ku ci gaba da mana sharing labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.